بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الحبيب المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangane da wannan dambarwa da take ta faruwa ta ƙici ta ƙi cinyewa game da matsalar mahaifa masu girma, mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tsakanin masu wato ainihin faɗar munanan maganganu a kansu da kafirta su, wal iyadu billah, da kuma masu ba su kariya da kore waɗancan yasassun maganganu a dangane da haƙƙinsu. Yanzu a taƙaice ba wai ina so in yi magana ba ne a kan wato dalilai na tabbatar da abin da muke da'awa game da mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kasancewar su muminai bayan Allah masu ɗayanta Allah wanda suke 'yan aljanna. Wanda wannan a bayyane yake shine aqidar mu kuma a kansa muke. Wannan shine koyarwa ta a'immatu Ahlul Bait alaihi salam da dalilai na hankali da ayoyi da nasoshi suka tabbatar. Duk da rubututtuka sun gabata, a wannan takaitaccen bidiyon ba ina so in yi magana ba ne akan wato wannan matsala ta janibin dalilai. Akwai wato mabiya, wasu mabiya addinin Wahabiya wato da suke fakewa da wannan matsala, suna kawo wasu shubuhoyi ko suna wasu maganganu na rashin adalci ko maganganu na jahilci game da haƙƙin mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai su ce ai wato su nuna duk wanda wato bai yadda da wannan ra'ayi nasu na riƙau, wato sai su ce kafirin, ko su ce mutum ya ƙaryata manzon Allah, ai ya ƙaryata hadisin manzon Allah, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Daga bisani kaga kenan dama aqida su ce ta kafirta mutane, mutum ya zama kafiri, za su ce kafiri ne, ai ya masa wato ainihin hadisin manzon Allah, ko ya masa maganar manzon Allah, ko ya ƙaryata manzon Allah, wal iyazu billahi. Wanda wannan haƙiƙanin tadlisi ne, wato da magana ce ta san zuciya da rashin adalci. Domin kuwa wato Musa wannan magana tasu ko kuma rashin karɓarta ba shi yake nuna cewa mutum ya ƙaryata hadisin manzon Allah ko ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wal iyazu billah. Baya ya lazumta haka kwata kwata. Su ne da suke ƙoƙarin yin wannan wato coge da tadlisi da kunshe su nuna haka. Wannan duk wato a ɗalibin ilimi in ya kalli wannan magana ya san magana ce wadda take wato ta jahilci kawai. Dan mutum bai yarda da magana su ta kafirta iyayen manzon Allah ba, kawai sai su ce ai ya ƙaryata manzon Allah, da haka ya kafirta. Abin da suke ƙoƙarin nuna kenan, wanda a hakikanin gaskiya kamar yadda na faɗa, wannan zance ne na wato rashin adalci da shirme. Akwai bambanci da mutum wato ainihin ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko ya ƙaryata hadisin manzon Allah da gangan, da kuma mutumin da yake wato musa wata fahimta da wasu suka yi wa hadisi. Kamar yadda da'awar da ake shine wannan fahimta, in an ɗauka wannan magana ta ne, ina yin gini akan cewa ya tabbata abin an ɗauka wato gini akan an karɓi ma hadisin da suke dogara da shi, hadisin Anas da yake Muslim na "Inna abi wa abaka finnar", astaghfirullah, da kuma wato hadisin Abu Huraira na cewa Allah ya ce bai yi wa Annabi izini ya nema wa mahaifiyarsa gafara, bai mata istighfari. To in an ɗauka hadisan nan haka ne sun inganta, to Musa cewa wato iyayen Annabi suna wuta da waɗannan suke da'awa baya nufin cewa alal aƙalla mutum ya ƙaryata wato manzon Allah ko ya ƙaryata wato hadisi, ya ƙaryata hadisin manzon Allah da gangan. A'a, mutum dai mu muna wato ainihin ƙaryata fahimtar ku ne akan wannan hadisin, kuma wannan ba shi yake nuna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Dan mutum ya Musa, kuma ba za ku yi wannan fahimta ce kuke da'awa kun yi wannan hadisin, kuma fahimta abu ne wanda yake sananne a cikin inda hakan yana lazumta in mutum ya musa wata fahimta ta wani yana nan lazumta ya ƙaryata manzo Allah ko ya ƙaryata hadisi, to da mutane da yawa kafirai ne. Ashe mutane da yawa kafirai ne, ku kanku kafirai ne. Fahimtoci nawa malamai da yawa daga cikin kuma suka yi wa wasu hadisai kuma kuka saba musu ko ka fahimci akasin su, hakan baya nuna cewa sun ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba ta yadda yanzu mutum ya buɗe littattafan tafsiri bai ga fahimtoci da yawa da aka yi wa ayoyi ba da kuma wato riwayoyi ko a wani ɓangare na musulmi. Wannan baya nuna cewa dan mutum wani yayi wata aya fahimta, wani ma yayi wata aya fahimta ko hadisi, ya lazumta cewa wato ainihin da gangan mutum yana nufin ya ƙaryata wato wani hadisi.
Hadisi ne na cewa wani ya zo cewa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa manzo Allah ya ce masa mahaifi inna abi wa abaka finnar, wato da babana da babanka suna wuta. Sai kuka ce ko abin da kuka fahimta wannan magana shine mahaifin annabi na haihuwa Sayyidina Abdullah ake nufi. Wasu kuma za su zo su fahimtoci da yawa. Wani zai zo ce a ai kalma ab a larabci in an ce ab ba wai tana iya ɗauka iya mahaifi wanda ya haihuwa ba. Walid, akwai bambanci da walid da kuma ab. Wani zai fahimci haka ya ce haka. Da haka ya ce Abu Lahab ake nufi da manzo Allah ya faɗa wannan mutum ya ce ni ma babana yana wuta, ba yana nufin mahaifinsa da ya haife shi ba. Wani ya zo ya faɗi wata fahimta ta biyu. Haka wancan hadisin na istighfari shi ma haka wani zai zo ya faɗi wata fahimtar tasa. Amma kan baya lazumta cewa menene annabi ya ƙaryata. A'a, yayi wa nassi wata fahimta, kuma nassi ne wanda yake zanniyu dilala, wato ba qad'i ba ne, ba wanda yake fahimtar sa wato la tahtamilul khilaf ba ne. Yana da harsoshi da yana da za a iya mai fahimtoci da yawa. In an ɗauka fa wannan ya inganta kenan, an gama da bahasin sanadi, aka zo bahasin dilala. Kuma wannan shine me amfanin wato ainihin ilmai da aka assasa malamai suke amfani da su, ilmin rijal, ilmin diraya, ilmin usul, ilmai da yawa ga sunan da ake fahimtar nasoshi, ilmin usul tafsir da tafsirin shi kansa da qawaidut tafsir. Me amfanin su? Duk dan a fahimci nasoshi ne na shari'a. To kuma dan wani ya samu saɓani da wani a fahimtar nasoshi na shari'a, shikenan sai a ce wannan ya ƙaryata annabi. Nawa ne daga cikin malaman ku wasu suka allafa littattafai da littafin kitabul mawdu'at, littattafai na mawdu'at, suka sajjala wasu hadisai da suke ganin cewa waɗannan hadisai kirkirarru ne, ƙarya aka manzon Allah. Wasu kuma malaman suka zo suka ce a ciki akwai wanda a'a hadisai ne sun tabbata. Kuma nawa ne suka inganta hadisai, wasu suka zo suka soki ingancin su? Nawa ne suka wato raunana hadisai, wasu suka wato zo suka tabbatar da ingancin su ko suka yi da'awa ingancin su alal aqalli? Kuma ba hakan ba nuna cewa manzon Allah suka ƙaryata ko waɗanda suka ce hadisin nan mai rauni ne. Shi sa da yawa ma wasu ba sa lura, aka ce hadisi mai rauni ko hadisi tabbatacce, ingancin hadisi sau da yawa ba shi yake nufi waƙi har a wajen Allah wannan hadisin bai tabbata ba, manzo Allah bai faɗe shi ba. In an ce wannan hadisin bai inganta ba, ana nufin manzo Allah haƙiƙa tabbas 100% ana da yaƙini manzo Allah bai faɗe shi ba. Haka in an ce hadisi ya inganta ba ana da yaƙini 100% manzo Allah ya faɗe shi ba. A'a, kawai malamai ne gwargwadon wasu ƙa'idoji da suke bi suke ganin cewa eh, ni ina da hujja har a gaban Allah zan kara wannan hadisin cewa manzo Allah ya faɗe shi. In ya ce mai hadisi ya inganta, abin da dalilai suka kai na gare shi ne wanda hadisin manzo Allah ya faɗe shi. Har hadisin da ake cewa ya inganta din, haka hadisin da ake cewa ya yi rauni, ba wai ana nufin cewa 100% haƙiƙatan bai yi suduri daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisin da da yawa ingantacce ne amma annabi bai faɗe su ba. Akwai kuma hadisan da da yawa masu rauni ne, annabi kuma ya faɗe su, amma wajen malaman hadisi masu rauni ne. Da haka kuma bayan wace an ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda kuke da suke da waɗannan suna ƙoƙarin su kafirta mutane. Wannan abin dariya ne masu irin wannan da'awa daga cikin mabiya addinin Wahabiya. Kawai sai su ce in mutum suka zo suka kafirta iyayen annabi, ya ce wani ce a wannan hadisin zan iya mai fahimta daban, waɗanda ma suka yarda da hadisan kenan. Sai kuma kawai mutum ya taso ya ce ai ka ƙaryata annabi. Ai aka ƙaryata annabi? An dai ƙaryata fahimtar ka, saboda fahimtar ka babu ita a cikin hadisin. A'a, kai ne kai ƙoƙarin kai wa nasi wannan fahimta. To kaga kenan in wani ya zo ma yana da haƙƙi shi ma wannan fahimta, kamar yadda akwai ƙa'idoji na ilmai da ake fahimta, wato da ƙa'idoji na nizam na lugha da ake fahimta, da kuma urfi na lugha na larabci da ake fahimtar nasoshi da su. Wani sa'in nasi zai zo am, akwai khas da zai keɓance shi, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai mubayyin, akwai mujmal, akwai ga sunan da ake fahimtar nasoshi da su. To da kasan da mutum ya ƙayyade mutlaqi ba yana nufin cewa wato yanzu kuma ya ƙaryata nassi ba, sam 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 babu wannan. Kawai fahimta ce ta in ma da gangan suke wannan fahimta ta rashin adalci, ko kuma fahimta ce wato ainihin ta san zuciya, ko kuma ƙoƙarin dai kafirta mutane da gangan, sai a juya matsala ga ainihin yadda matsalar take. In kun ce kuna ka ganin ka iyayen ma'aiki kuna kafirta su alaihi salam, wani kuma baya ganin wannan ra'ayi, kuma ba shi fahimta ce, kuma kowa yana da dalilinsa. Alal aqall ku je ku riƙe dalilinsa, shi ma wannan ya riƙe dalilinsa. Amma ba hakan ba yana nuna ya ƙaryata annabi ba ne, astaghfirullah. Ba kuma yana nufin cewa hatta a ɗauka ma mutum ya ce wannan hadisin na Hamad daga Anas ban yadda da shi ba, wancan hadisin na Abu Hurairah ban yadda da shi ba. Hatta in an ɗauka haka ma wani ya zo ya faɗa haka, bayan shi yake nuna cewa ya ƙaryata annabi shi ma.
Ba sai inda ake cewa mutum ya ƙaryata annabi, sai in mutum da gangan hujja ta tsayu gare shi da dalilai sun tabbatar masa wannan annabi ya faɗe shi, kuma ya zo ya ƙaryata, to a nan ne ake cewa ya ƙaryata annabi. Ko kuma ya ƙaryata da jahilci, da gangan da ganganci, sai a ce ya ƙaryata annabi. Amma wanda yana da awa ina da dalilai na ilimi da hujjoji da nake ganin wannan fahimta taka ban fahimce su daga wannan nasoshi ba. To ko mutum cewa wannan hadisin na inna abi wa abak finnar ban yadda da shi ba, ban yadda da shi ba, ta me? Ta fuskacin bai yadda da ingancinsa ba, ko da wasu inganta ce, ni ina da matsala, misali ina da tawakkufi akan matsala Hammad misali, ko abin da ya kama da haka. To hakan ba nuna cewa kuma yanzu ya ƙaryata annabi. A'a, sai a ce ya soki isnadin wannan hadisi ko fahimtar da aka yi wannan hadisi, wato a matanin wannan hadisi fahimtar da aka yi wa dilalarsa, ko kuma ya ce ban yadda ma da hadisin gaba ɗaya ba, amma ba cewa ban yadda da magana annabi ko ban yadda, a'a, yana da dalilai da yake ganin cewa a'a, ban yadda da wannan ba. Haka ya kamata mutane su zama masu adalci. Matsala ce ga fahimtar da kuke yi, dama matsala cewa wani dan wuta ne ko dan aljanna ne, matsala ce take hannun wato shari'a, nassi ya tabbatar da haka. Ko ba ku da wani nassi da za ku ta qadi'i da zai tabbatar da haka? Akwai ruwayoyin na'am da kuke riko da su a addinin ku, hani allakum, amma ba ku da ikon da wani ya ce bai yadda da fahimta kuma ku janyo mas'ala ku ce ai ya ƙaryata annabi. A ina? Wannan rashin adalci ne. Hadisai nawa ne kuka yi musu tawili ko kuka ƙi karɓar zahirin su har a cikin Sahihu Muslim din? Hadisai nawa ne manzo Allah ya ce a cikin sahabbai na akwai munafikai 12, amma ku zo ku yi ta kwana kwana ku yi ta ko ba a ce kun ƙaryata annabi ba? Hadisai nawa ne suke da sama da fahimta ɗaya, amma ku riƙe wata fahimta da ma babu ita, ba za a iya fahimtar ta daga hadisan ba, ko a ce kun ƙaryata annabi ba? Hadisai ga sunan tari da yawa da fahimtoci da ayoyi da kuka yi masu wasu fahimta daban, amma ba a ce kun ƙaryata Allah ba, sai a ce kuskure ne fahimtar ku. Haka hadisai ga sunan da yawa har a cikin mafi ingancin littafin Bukhari akwai wanda kuna musawa fahimtar tasu bayan wadiha ce ko zahira ce ko qad'iyya ce ma wani sa'in fahimtar, amma menene kuna musawa? Sai ku mene? Sai ku ce ku ai ku ne masu gaskata annabi, masu riko da sunna. Wani dan bai yadda da fahimtar ku ba, ku yi masa sharri ku ce ya karyata annabi saboda bai yadda da fahimtar ku ba. A'a, ku ce wa su wani ba su yadda da fahimtar da muke cewa iyayen annabi kafirai ne, wal iyaz billah, da muke kafirta iyayen annabi. Ku ce haka, ku ce wani bai yadda da fahimtar nan ta, shikenan. Amma ka ce dan bai yadda da fahimta ta, ai nan fahimtar dole ita ce a cikin hadisin, kuma dan haka ya karyata annabi. Saboda kuna kishirwar kafirta mutane, kuna kishirwar kafirta mutane. Wannan magana babu adalci a cikinta. Da haka a taƙaice son zuciya ne ko jahilci ne ko shubaha ce ko kuma wato ganganci ne da shirme, mutum ya zo kawai dan wani ya ce bai da fahimtarsa ba sai ce ai ya karyata annabi. A'a, in ya karyata, wato karyata annabi, akwai abin da ake nufi da mutum ya karyata annabi, amma wannan bai da fahimtar ka ba kuma da dalilansa, kuma yana ganin har a gaban Allah zai gabatar da waɗannan dalilan. Da aka cewa mutum mujarradin mutum bai da fahimtar ku ba, wato ainihin ku ce ku kafirta shi, ku ce ya karyata annabi, wannan ya saba wa hatta ku kuna yi wa kanku tufka da warwara ne. In aka tafi akan wannan fahimtar taku, to kuma kafiran ne, kuma kuna karyata annabi. Kuma hakan ya saba wa ka'idoji na istinbadi da kwakulo hukunce-hukunce daga cikin madarik na shari'a. Sau da yawa duk wannan saɓanin da ake samu a tsakanin manyan malamai da ake samu, menene? Saɓani ne na fahimtoci da soshi. Wani nan sun ka gan shi da harshe sama da ɗaya, wani sama da biyu. Akwai na mai harshe ɗaya, Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, harshe ɗaya ne, ba wanda zai ce ma Allah ba ɗaya ba ne ba. Amma akwai nassin da aka karanta shi aka hatta ayoyin Alqur'ani sun nassanta a cikin Alqur'ani akwai muhkamat, akwai mutashabihat. To da haka wannan son zuciya ne, mutum kawai juya dan wani bai yadda da fahimtar sa, kawai ya tashi ya ringa cewa ai ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan son zuciya ne. Ku dai ku ce ba a yadda da fahimtar da kuke ƙoƙarin hammala wani hadisi, kuke ra'ayin riƙau na cewa sai kun kafirta iyayen annabi. Kuma ko mutum cewa bai yadda da wannan hadisin ba, shi yake nuna cewa ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, matuƙar yana da dalilai da hujjojinsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.